Barakatuhu. To Hajiya, insha Allahu ga shi nan. Hajiya Maryam, kamar yadda kika buƙaci a miki gabatar miki da wannan aiki, insha Allahu domin komawar ki gidan mijinki. To da izinin Allah ga layoyin nan guda huɗu, insha Allah yanzu za mu sa baƙin zaren nan mu nannaɗe su. Insha Allahu za mu je mu binne su a gindin tumfafiyar insha Allahu. Insha Allah idan muka gabatar da aikin nan yau, to da izinin Allah ba za ki wuce gobe ba tare da kin koma ba insha Allah. Da kanshi zai zo ya neme ki insha Allahu, sannan ya mai da ke. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Daga naku Sharif Umar Mahadi. Ka daure ka yi subscribe sannan ka yi sharing ɗin wannan sirri don dole sai ya amfane ka. Ko ma kai bai amfane ka ba, to dole sai ka samu wani wanda zai bincika ka akan wani abu wanda ya shafi makamantan haka, kuma ka taimaka muddin kana da wannan sirri. Saboda haka ya zama dole ka tsaya ka saurara, kuma dole sai ya amfane ka, sai dai idan baka tsaya ka saurara ba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ina muku fatan alkhairi, al'ummar ƙasa Najeriya, jihohi daban-daban, mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano, Niger da sauran ƙasashe. Ina mutanen Libya, ina mutanen Chad, ina Abidjan da sauran mutane, ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku Sharif Umar Mahadi, wanda na saba kawo muku manya-manyan asirai, manya-manyan garnaƙaƙayen aiki. Insha Allahu, to a yau ma na zo muku da wani sirrin komawar mace gidan miji ko kuma sirrin dawo da mace. Insha Allah, macen da ta guje ka kana so ka dawo da ita gidanka da izinin Allah. Eh, da izinin Allah. Abin da ake nema, ana son wani turare da ake kira Kabu Malam. Turare ne Kabu Malam. Kabu Malam, sai baƙin zare, sai ka samu takarda guda huɗu 'yan ƙananu insha Allah. In ka samu takardun nan, akwai wata aya da ake kira da Lam Tuskan, Lam Tuskan. Eh, a cikin Alƙur'ani take Lam Tuskan. Wasu suna cewa Lan Tuskan, a Lam Tuskan, ai lam ne insha Allahu sai mi'ara. Eh, Lam Tuskan ake rubuta. Wannan mimun ɗin za a buɗe ka saka sunanta a tsakiya. Sai ka ida doɗewa, sai ka ida jan mi'arai insha Allahu. Haka ake rubutawa ƙafa uku uku kowace takarda. Bayan ka gama rubutawa, sai ka samu baƙin zarenka ka naɗe kowace laya guda huɗu. Daman guda huɗu ake yi, ka nannaɗe. Bayan ka nannaɗe, sai ka jiƙe su da wannan turare mai suna Kabu Malam. Eh, wasu na cewa Kafi Malam. To duk dai abin da ka faɗa, in ka je gun siyan masu saida turaren malamai insha Allahu za su nuna maka meye Kabu Malam. Insha Allah sai ka ɗaure a baƙar leda, sai ka je ka samu gindin tufafiya ka binne. Idan ka binne, sai ka dawo gida. In ka dawo gida, sai ka yi wuridin Yasin ƙafa 12. Bayan ka kammala Yasin ƙafa 12, sai ka samu abin sadaka ko abin yanka ka yanka. Wannan jinin yana zuba, to an samu biyan buƙata da izinin Allah. Yankan wuƙa kenan. Ka yi ko mai maka duk ɗaya ne. Namban mu ta WhatsApp. Namban mu ta WhatsApp tana nan akan wannan bidiyo. Insha Allahu za ka ɗauka ka yi mana magana a kowace namba insha Allahu za ka samu amsarka ko domin ƙarin bayani ko kuma kana so mai maka wannan aiki. Ko da a ɓangaren soyayya ne, muna buga wannan aiki insha Allahu soyayya ta dawo. Na gode, daga naku Sharif Umar.